Sunana Abubakar Ahmad Tijjani, kuma ina koyar da basic science ne a primary 6. Ina da nuna wato matuƙar farin ciki na da wannan rana wadda duniya ta ware baki ɗaya domin tunawa da mu malamai. Wannan abu ne mai muhimmanci kuma yana ƙara ƙwarin gwiwa ga dukkan malamin da yake wato koyarwa, ya ji cewa ga wata rana an hidda domin karrama shi da girmama shi. Ai akwai ƙalubale ma da yawa masu yawa, ba dan yanayi na koyarwa ba da shi malami an riga an gina shi ne da wasu ɗabi'u, to da koyarwa ma wani lokacin ba za ta yi ba gaskiya. To amma daidai gwargwado muna kallon ƙannenmu ne, 'ya'yanmu ne, dole mu zage damtse domin mu ciyar da su gaba, domin in ba su wata in ba mu wata rana su gaba su za su ci gaba dai. Kayayyakin koyarwa da muke da su daidai gwargwado gwamnati na kawowa, amma dai har yanzu dai ana da buƙatuwar wasu kayayyakin da shashanninmu waɗanda suke kusa da mu suna da su, ma'ana private school suna da su, mu ko ba mu da su, bayan kuma muke da cikakken ilimin da za mu yi amfani da waɗannan kayayyakin mu koyar. To muna kira ga gwamnati ta duba waɗannan abubuwan da ta san cewa wajibi ne ta tanaje su ga malamai, to ta tabbatar mana ta yi mana su.
Sunana Suleiman Salisu, mathematics teacher of Shehu Primary School Funtuwa. Na farko muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da wannan rana da aka ware domin tunawa da malamai. Kuma mun sani kamar yadda ake cewa a kwana a tashi jariri ango ne, haka ne ko? To muna jin daɗi a kasance mu na malamai, don zan iya tunawa shekaru kaɗan da baya ni kaina ɗalibi ne. To kuma yau gashi Allah ya sa ina daga cikin malamai. Kamar yadda ake faɗa cewa su dai malamai ladarsu tana ga Allah subhanahu wataala. Tabbas haka ne, muna jin daɗi, muna murna da wannan sana'a da Allah ya ba mu ta ɗaukar ɗawainiyar koyar da yara ɗalibai. Kuma muna farin ciki, sannan kuma muna ƙara jajircewa akan mu tabbatar da cewa yaran da muke koyarwa su ma wata rana sun zama wani abu.
Assalamu alaikum, sunana Kamil Inusa, Headmaster Shehu Primary School Funtuwa. Mana ma Allah subhanahu wataala godiya da ya nuna mana wannan ranar ta 5 ga watan 10 shekara ta 2022. Rana ce wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ta malamai. An ware wannan ranar ne saboda muhimmancin malamai. Duk ƙasar da ba malami ba wannan ƙasar. No teacher, no nation, no nation. Na kama alfahari da wannan aikin da muke, aiki ne mai daɗi mai wahala. Kuma kalilan za ka samu akwai albarka a cikin aikinmu. In dai ka tsaya ka kirki amana da Allah ya ɗora mata yara. Ƙalubalen da muke fuskanta, mukan fuskance shi ne ta wajen iyayen yara. Yara ba su zuwa makaranta da wuri, sannan ba su zuwa da kayan aiki. Ma ɓangaren gwamnati gaskiya an tsare mana haƙƙinmu. Albashi yana zuwa lokaci-lokaci, sanda ya kamata za a yi promotion ana yin shi daidai gwargwado, lokacin da ya kamata a yi ma promotion ana yi, ana promoting ɗin mutane. Muna godiya ga gwamnatinmu ta jihar Katsina, mai girma gwamna Masari ya tsaya riƙe ma'aikaci albashin shi da promotion an riƙe mana.
My name is Aminatu Habib of Shehu Primary School Funtuwa. I am in primary 6B. To a wannan rana gaskiya ba abin da zan ce da malamanmu sai dai in ce Allah ya saka musu da alkhairi, saboda suna kula da mu matuƙa, suna mana karatu yadda za mu fahimta, muna fahimta sosai, kuma suna yi mana yadda za mu fahimta mu gane yadda an zo komai za mu iya bayani.
My name is Abubakar Umar from Shehu Primary School Funtuwa. Zaidu Boy of Shehu Primary School Funtuwa. Muna jin daɗin malamanmu sosai da gaske. Muna ganewa in suna mana karatu. Muna ganewa sosai sosai da gaske. Muna musu fatan alheri sosai da gaske, sosai sosai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Suleiman Sani. Ina farin ciki da wannan rana ta duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin alfahari da ita, saboda sai da ilimi ake zama komi a rayuwa. In ba ilimi ba ɗan adam. Bambancin dabba da ɗan adam mutum shine ilimi. Saboda haka muna farin ciki da wannan rana. Allah ya maimaita mana. Sannan kuma abu na biyu da zan ƙara maimaitawa shine Ya kamata gwamnati ta daraja malamai da mutanen gari su daraja malamai, saboda sai da ilimi ake zama mutum na gari.
Malamai ai su ne iyayen al'umma, saboda malamai suna taka rawar gani a cikin rayuwa ta mutane. Saboda inda ba malamai da duk ba mu san kanmu ba. Ta dalilin malamai muke zaune muka san mu su wane ne, kuma alhamdulillahi shi ne ke sa ana zaman lahiya, ka san haƙƙinka, ka san wanda ba naka ba. Duk ta dalilin karantarwa, kuma duka guda biyu, tun daga ta islamiyya har ta zuwa ta zamani. To dukkansu kowace tana taka rawar gani saboda taimakekeniya na zamantakewa na rayuwa. Saboda haka wannan rana ta malamai ta duniya muna roƙon Allah, Allah ka maimaita mana, Allah sa alheri.